Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wani abin takaici ne ya ƙara faruwa a daidai wannan shekara da ake ta ƙoƙari a shiga aikin hajji, kuma lokutan aikin hajji ke ƙaratowa. An samu wasu bidiyoyi da suke yawo wanda suke nuna ƙasar Saudi Arabia a ƙarƙashin jagorancin wani mutum da ake kira Abdallah Aljuma'a. Shi wannan Abdallah Aljuma'a makusanci ne sosai na gwamnati, domin mahaifinsa, wato Sale Aljuma'a, ya kasance babban mutum a ƙasar, ya ma taɓa riƙe jagoranci na Aramco, babban kamfani da yake bayar da wato kula da tattalin arzikin ƙasar Saudi Arabia da Amurka. To wannan ɗa nasa lauya ne, kuma ya yi ƙaurin suna akan bawa wato masu auren jinsi da 'yan luwaɗi da masu canza halittarsu daga namiji zuwa mace a kariya a ƙasar. Don akwai rahotannin da suke a ƙasa wanda ba su bayyana a hukumance, waɗanda suke nuna cewa wato yana zaune a matsayin wani lauya wanda yake kula da sha'ani na walwala da jin daɗi na masu wannan ɗabi'a wanda aka fi sani da wato LGBTQ. Kuma kamar yadda ƙoƙarinsa ne wannan tsare-tsare na matsayar Saudi Arabia akan ganin cewa lallai an tabbatar da cewa wannan World Cup da za a yi, an tabbatar da cewa duk wani ɗan maɗigo da wani ɗan luwaɗi da ya shigo cikin wannan ƙasa, gwamnati za ta ba shi tsaro kuma za ta ba shi cikakkiyar damar aiwatar da abin da yake so kuma yake iya yi a cikin ƙasar ba tare da wani wato tasgaro ba, ƙasar da ake cewa ƙasar musulunci. A yanzu, a daidai lokacin da al'umma suke ta shigowa domin su yi haji, a daidai wannan lokacin wannan bawan Allah a hukumance da kuma izini da ya samu daga gwamnati an ƙaddamar da wani fati wanda da yawa daga cikin prince prince, ma'ana 'ya'yan sarauta waɗanda suke 'ya'yan jinin Ali Saud, an gansu a cikin waɗannan wato fati wanda zallar 'yan luwaɗi ne kawai da kuma masu transgender waɗanda ake wato canza ɗabi'unsu da kuma halittarsu zuwa mata, su ne aka gani a wannan guri da manya-manyan influencers waɗanda suke a ƙasashen Larabawa. Kuma an yi wannan abu ne a ƙasar Saudi Arabia wanda aka gudanar da waɗannan aikace-aikace da kuma wannan wato biki da suke nuna saboda tsabar jin daɗi da kuma tabbatar da cewa wato nuna wa duniya matuƙar cewa su fasikai ne kuma sun kai matuƙa a cikin fasikanci. Zai yi wahala a irin waɗannan ababe su kasance ba tare da wato sanin gwamnati ko kuma da amincewarta ba, saboda shi wanda ya organizing ɗin taron wato babban mutum ne a wurin gwamnatin, don Juma'an nan da ta gabata ma an ga hotonsa da shi da shi yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman kenan, wanda yake nuna kusancin su da kuma wanda yake bibiya ababe nasu ya tabbatar da wannan mutum makusancin gwamnati ne kuma gwamnati yake wa aiki. Kuma a duk lokacin da ya shafi abubuwa da ya shafi sha'anin harkar baɗala, ana yawan ganin sa a ciki, da shi da ɗan gidan marigayi, wato Ali Sheikh, wato babban mufti na wato Saudi Arabia wanda ya rasu, wanda yanzu Fauzan ya hau kujera a madadinsa. To ɗan wannan Ali Sheikh ɗin shi ma yana kula da ɓangaren sha'anin entertainment da kuma wato nishaɗantarwa da kuma yawon buɗe idanu a ƙasar. Wannan tsarin ya sa su suka yi wancan taro da suka yi shekara 2 da ta gabata, wanda suka gayyato manya-manyan mawaƙan duniya, aka yi ta fitsara akan wato aka gina wani abu mai kama da Ka'aba, aka riƙa rawa a kansa tsirara, ana ɗawafi, ana kiɗe-kiɗe, ana tsokanar Allah, ana tsokanar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan kuma wato wannan mawaƙiya Jennifer Lopez ta yi burge su, ta yi abin da suke so, ta hau kan Ka'aba kamar yadda suka masala, ta yi rawa, an yi rawa da tsaraici da komai. To abin da suka yi suka burge su shine suka bata wata kyautar takobi, suka kuma ɗaura mata takobin a ƙugunta a matsayin kamar wata kyauta. Wannan takobin ba wata takobi bace ba, ita ce takobin nan wato sun samo wata takobi mai kama da takobin ƙirar Zulfiqan, wannan dai wato takobi wacce Allah subhanahu wata'ala ya sauko da ita daga sama dan a taimaki wannan addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya danka wa Imam Ali, wanda abin da ya faru kenan a dagar Uhudu.
wanda ya kasance an saukar da wannan takobi, kuma takobi ce wata ita ce Allah ya kafa wannan addini. Duk wata matsala ta wannan addinin, duk wani wanda ya so bice hasken addinin, da wannan takobin aka rusa shi. Amma aka ce irin wannan takobin aka saka, aka bawa mace, aka bawa kafira, aka bawa wacce ta kasance wato fitsara da kuma baɗala da kuma wato fasikanci ta aikatar, aka yi mata kyauta da wannan. Bayan an gama wannan, aka ɗauko tutar ƙasar Saudi Arabia wacce take ɗauke da la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi, aka ba su ta lulluɓe jikinta da shi. Wannan wulaƙanci da tsokanar Allah ya fito fili, kuma duk duniya sun gani, ba wanda bai ga wa'annan ababe ba. To yanzu kuma gashi uwa uba an zo ana yin fati na zallar 'yan luwaɗi, zallar 'yan luwaɗi. Kuma dama duk inda irin waɗannan ababe suka yi nisa, haka za a yi ta kallowa su waye suka kawo shi. Ko mu a nan ƙasashenmu na Najeriya, arewacin Najeriya, in an duba tarihin su waye suka kawo wannan ɗabi'ar, daga ina ta fito, to tarihin ba shi da daɗi, domin wasu da ake ganin suna da girma su ne suka ɗau kwangilar shigo da wannan ɗabi'a, wanda da yawa na san malamai sun san tarihin, kuma lokaci zai yi za mu fitar da shi, kuma za mu fito da shi da hujjoji da dalilai insha Allah. Amma dai ina son ja hankalin mutane akan cewa su gane cewa wayannan Larabawan da muke ta magana akan su, ga halin da suke ciki, ga kuma ɗabi'ar da suke yi, kuma ga irin rayuwar da suke zaɓa wa kansu, kuma ga irin rayuwar da suke yi. Wayannan mutanen dai su ne suke saka ma jallabiya, ga sanan ka gansu dai tsirara, ga sanan suna ta kaɗe kaɗen su, duk sun zama mata gaba ɗayan su ƴan luwaɗi ne, wanda Allah subhanahu wataala ya tsine musu albarka. Amma dai kuma su ne za su sa jallabiya su zo su yi magana kare addini, su za su sa jallabiya su zo su yi magana cewa a gina masallaci a can, a gina kaza a can. Su suke sa jallabiya kuma su suke biyan kuɗaɗen da ake ɗaukar nauyin wayannan wato masu aƙidar wahabiyancin. Su suke wayannan ɗin dai su suke ɗaukar nauyin jami'ar Madina, su suke ɗaukar nauyin jami'ar Makka, jami'ar Masar, jami'ar sorry, Sudan, duk manyan jami'o'in da ake koyar da wayannan wahabiyancin, wayannan fasikan su suke ɗaukar nauyi, su suke biyan kuɗaɗen su a ciki. To anya ko za su ɗauki aikin Allah su yi? To wannan dai jama'a lokaci ne da ya kamata a yi tunani, kuma a ta ganin ababe irin wayannan, fasikanci yana ƙaruwa, fasikanci yana ƙaruwa. Shi yasa al'amuran mu in muna kallon su a baya da rashin kunya da fasikanci da komai, za mu ga da haka yake fitowa. Kaga mutum ya zauna a mambari da sunan mambari wai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma batsa kawai yake koyarwa. Shi da kansa ya zama dan daudu, bai sani ba, bai sanya abin yake ba. A hankali a hankali in yana magana sai ya gan shi gaba ɗaya ya zama mace. Saboda me? Saboda dama abin da suka koya kenan, abin da kuma suke koyewa kenan. Kaga mutum yana magana babu yakana, babu yakana, babu ganin girman komai, yana furta tsaraici kai tsaye yana faɗa su. Irin wayannan ababe ba mu san su a cikin tarihin mu ba, ba mu san su a cikin, wallahi ko karatu muke a zaure aka zo karanta irin wayannan ababe, kinaya ake yi, a ce ana kinaya da kaza kaza ake nufi, saboda akwai kunya. Bahaushe yana da kunya, iya da mutunci, yana da karamci, iya da yakana. Amma a yau da sunan ilimi zai a zauna a yi ta batsa, a yi ta bulufin a baki, a baki. Wannan tashin hankali ne. Saboda haka dai ga iyayen gidansu nan muna kallo, suna ta fito da irin waɗannan ababe wanda ya kamata masu hankali kuma su ƙara waya, su ƙara kalla, sai mutum ya kula waɗannan ababe da suka lalace gaba ɗaya. In muka dubi asalinsu za mu ga duk inda mu kuma musifar mu ta bayyana. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, Allah ya riko da hannayen mu, ya dawo mana da jiyan mu, Allah ya mana maganin kansa a cikin wannan addini, Allah ya mana maganin tsiran kansa a cikin wannan addini. Sartsan da ya shige mu Allah ka zare mana shi, alfamar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.